250, miliyan 100, sama da mutum 20 wanda sani ba na wasa ba. Akwai wadda a unguwarmu aka ɗauke ta amarya ce, billahi lazi da gwalagwalanta da ita da kishiyarta haka aka ɗauke su tsallon, sai da aka biya naira miliyan 100, baccin gwalagwalan ba a dawo da su ba. Yakubu, wannan mutanen fa biyayya muke masu a yanzu. In ka je, billahi lazi biyayyar da ake ma wannan mutanen ba a yi ma Allah ita. Astaghfirullah. Biyayyar da ake masu, saboda biyayyar da za ka yi ma Ubangiji, ko in ce ibadar da za ka yi ma Ubangiji, kai mai bauta ai ko ibada, to ibadojin da ake ma Ubangiji yanzu ba a yin su. Sallah ce, ba a sallah yanzu. Ina masallacin da za ka yi sallah? Wallahi ba kowane mutum ba ne mai tsoron Allah yanzu ke sallah a ƙauyukanmu. Azumi ne ya wuce kwanan nan, na rantse ga Allah ba abincin da za ka yi sahuru, ina kai ina ɗaukar azumi. Yakubu, mu muka san bala'in da muka shiga. Yakubu, wannan mutanen fa za su iya kiran ka a waya ka kawo ɗiyarka. A dokokin da suka rubuto kwanan nan, a satin nan sun rubuto cewa idan suka ga mutum, suka ga suna son abin ka, za su ansa. A dokokin 'yan ta'adda kenan. A dokar 'yan ta'addan nan da suka rubuto, za su iya zowa su yi amfani da matanku. A dokokin 'yan ta'addan nan fa da suka rubuto a jihar Katsina, sun rubuto cewa za su zo su yi mu'amalar su, ko hararsu ba za ku isa ku gani ba ku yi ba. A dokokin nan na 'yan ta'adda kwanan nan sun rubuto a wani gari, suka ce za su ba su shanuwa guda 1,000, za su ba su tunkiyoyi da awaki guda 700. Ina za su same su? Ina za su? Billahi lazi duk garin nan ba gidan da za ka samu dabba guda biyar yanzu. Yakubu, wallahi yanzu a ƙauyukanmu ba kowane ƙauye ba ne ba yanzu in dai mutum na cikin garin nan za ka samu mai miliyan 1. Noma muka dogara da shi. Yakubu, ba mu noman, ba mu noman. Kwanaki ina jin wani na cewa wai 'yan ta'addan nan ana ba su ɗiya. Na rantse ga Allah Yakubu, suka ga ɗiyarka suka ce suna so, idan ka sake ko gusawa kai da ita, duka garin nan an tashe ku, kuma dole ku aura masu ɗiye. Mutumin da zai zo ya ce ya zo ya amfani da matarka, mutumin da zai zo har gidanka ya ce ya zo ya amfani da ɗiyarka, mutumin da zai zo har gidanka ya wulaƙanta ka wulaƙanci na fitar shari'a. Wani wulaƙanci ya fi, Yakubu, a wannan lokacin ka doki mutum lattijo da ya haife ka, ya haihi ubanka, a cikin riga, a cikin riga, matarka na gani, ɗan ɗanka na gani, babanka na gani, ka kamo wani lattijo wanda ya kai tsaran uban shi, ya lakaɗa mai duka, ya ce a kawo kuɗin fansa. Ƙurajen da suka fara fitowa jikin bawan Allah nan, wallahi ko an sako shi yanzu ba lalle ya rayu ba. Abba wanda aka yi kidnapping ɗin shi kwanan nan, ba wanda bai ga Abba da ake duka ba. Abba da ya kalli bidiyon ya ce wannan ai wanda suka yi kidnapping ina ne, na gane wannan latijan. Wallahi yanzu sai da na tsaya na kalla da kyau sannan na iya gane shi, saboda saura sati 2 in bar wajen aka kawo shi. Ku je shafin Abban ku gani, yayi bidiyon kan wannan abin. Sannan ya ce wannan post ɗin da suke yi, account ɗin wannan yaron ne, wani yaro ne da suka kidnapping, a account ɗin shi suke ɗaukar bidiyon suke posting don su jaza mai bala'i. An kidnapping ka, an ɗau wayar ka, kuma da an shiga account ɗinka na TikTok za a ɗauki bidiyo ɗan ta'adda ana duka kuma a yi posting. Yakubu, wallahi wannan mutanen, ko Fir'auna da ya yi fir'aunancin shi, idan ya kai wannan mutanen zalunci, Allah ya tsine man. Yakubu, ka sani sanin kanka ne, Fulanin nan sun zo gidan biki. Kai ko yanzu ake biki, baka isa ka yi abincin biki ba, ko ku soya naman biki ba ku aje masa nasu ba. Wallahi ubanku yayi kaɗan, uban kuturu yayi kaɗan. Ku yi abincin suna ko biki ba ku aje na 'yan ta'addan nan ba. Yakubu, yanzu ba damuna bace za ta zo, Na rantse ga Allah, yanzu ana ka tambaya ƙauyuka da yawa ana gyara ma 'yan ta'adda gonakinsu. In ka isa ka ce ba za ka gyara ba, wallahi dai uwan mutum ta haifi wani. Kuma in damana ta zo, kan ka noma gonar ka ka je ka noma gonar ɗan ta'adda, kan ka girba gonar ka ka je ka girba gonar ɗan ta'adda. Ku za ku sa mai taki. Duk fa wannan record ɗin ya kamata mutane su ga a lura. Wallahi wani lokacin ana magana, in ba zudda hawaye nake ba, Allah ya tsine man, ni kawai na san wani azaba mutanen mu ke sha. Saboda wasu ma in suka zo suna magana social media, su ƴan garin ne kamar ma labarin abin suke ji. Mu abin ya faru da mu, na rantse ga Allah, ƙauyukan mu na mahaifan mu, na rantse ga Allah yana lissawa ma fiye da ƙauye 500 wanda yau ba kowa ciki. A Katsina akwai ƙauye fiye da 10,000, wallahi yau ba kowa ciki. Local government 34 gare mu. Yau a cikin local government 34, wallahi zone ɗaya ne kaɗai ke da ɗan kingin kwanciyar hankali, Daura zone. Amma Katsina zone an ƙarar da ita, Huntuwa zone an ƙarar da ita, an talauta su. Ba wani mutum mai arziki yau da zai iya zuwa wannan yankin ya zauna. Ba wani bako da zai iya zuwa wannan yankin ya kasuwanci. Ba wani abu da gwamnati ke tunanin za ta yi ma yankin nan. Tun daga Yakubu, tun daga lokacin Masari zuwa yanzu, 'yan ta'addan nan ake ma aiki ma, an masu makarantu lokacin Masari, aka yi masu asibitoci. Yau makarantun nan da asibitoci da aka yi, wanda gwamnatin tarayya ina ga lokacin ta kaddamar da wannan saboda wai su zama mutanen ƙwarai. A je a bincika, duk ɗan Katsina ya san an yi wannan ayyukan. Wannan kuɗin mu ne aka ware, ba a yi mama ayyuka ba, aka yi masu domin me? A kyautata masu. Yau wannan wajen ne suka maida mafakarsu ta 'yan ta'adda. Yakubu, wani azaba ne ba mu gani ba? Wani bala'i ne ba mu gani ba? Haba, ai ya kamata a ce wai mutane yanzu bala'in da muke ji su tausaya mana. Yanzu wai wannan mutanen, wai wasansu za su fito su yi magana wai a daina wannan abin. Billahi lazi, maganar da Arewa People ya ɗazu, idan ba a yi wannan matakin ba, idan akwai ranar da wannan abin zai zo ƙarshe, Allah ya tsine ma. Ana ba mu tsoro, Yakubu. A duk Katsina na ƙalubalanci duk wani, tun daga ma'aikatan gwamnati zuwa kowa, a kawo man dabar da ke da bindiga irin ta sojoji wadda ake girkewa take da guda biyar. Duk Katsina, billahi lazi, duk Katsina ba daban nan. Duk Katsina a kawo man dabar da ke da AK-47 guda 20, guda 20 kawai. Amma tsoron da ake bamu na Zamfara suna da wata daba na da 20, wata na da 10, wata na da 50, wata na da kaza. Za a haɗo in an zo sulhu. Tsabar ka san Fulanin ba wai a kawai abin akwai manyan su Fulanin wa'anda suna cikin masu ilimi ne, wanda suna cikin haikai. Yakubu, in aka zo sulhu, Ado Aleru zai ɗauko wanda ya ansa wajen sojoji ta girken nan. Halilu Sububu zai anso wadda yake da ita ta girken nan. Bello Turji zai ɗauko wadda yake da ita ta girken nan. Za a zo a haɗu waje ɗaya, a zo a baku barazana, a nuna muku ba za ku iya ba. A ɗauko wannan bullet bullet a sanya a saman gaban ajihu guda biyar. Kai soja kana ganin cewa ana baka guda biyu, shi ɗan ta'adda gashi da guda 10 ko biyar. Halilu Sububu lokacin da aka yi sulhu da shi, guda nawa ne a gaban shi? Guda kusan takwas ne a jikin shi. Dan a baku tsoro. Muna da kuɗin da za mu fitar da doka ta ba da damar ka je. Nawa ake rijista? Duka rijistan nan ta Makaman nan.
Malam Abba ya gama magana ne?
A ina magana ne, ban san ko ba a ji na bane.
Muna jin ka, muna jin ka, yi maganan ka, yi maganan ka. Muna jin ka.
Jama'a, ba a ji na da Allah?
Jama'a, ku yi liking, ku share.
Duka
Muna jin ka, Abba, yi maganan ka, muna jin ka.
Ku dama a garin ku. Ba zai wuce ka kashe 500,000 ba. A garin ku akwai mutum 10, mutum 20, ku je gwamnati ta baku dama, a baku lasisi na riƙe abin da za ku kare kanku. Gwamnatin nan fa a tsarin yanzu da aka zo da shi za ta iya baka training in an yadda da hankalinka. Training inda za ka kare kanka za a baku. Mu kwaikwayi yadda za mu kare kanmu.
Wallahi, wallahi, wannan mutanen dole ba wai iyaye sun kawo mana hari ba. Wallahi mun san dabobinsu. Yau a ƙauyukanmu ko yaro ka ɗoka ka ce kai ni daba, wallahi ya kai ka. Dan a cikin makarantu suke, a cikin gidaje suke, a cikin rigagensu suke, a bayan dutse suke, an san inda suke. Why not ba za a kai masa harin nan ba? Mu haɗa kai da jami'an tsaron nan a je a samame su. Amma an sa mu tsoro, malamai sun sa mu tsoro, sojojin sun zo sun sa mu tsoron ana sulhu ba a iya yaƙa wannan mutanen. Kuma wallahi ƙarya ne, ana iya yaƙa wannan mutanen. Kuma dan Allah dan Annabi, gwamnati ta ba mu dama kawai a ce kowa ya riƙe, kowa ya kare kanshin ka. Har gida za a biyo ka a anshi abin da ka wannan. Har gida sojojin suna biyowa su anshe makaman, har gida 'yan sandan na biyowa su anshe makaman. Wannan ba zalunci ba ne? Na rantse ga Allah, yanzu da sahen nan akwai ƙauyuka da yawa wanda da sahen nan sun hito sayan ƙosai da biredi. Dan Allah ku tausaya mana jama'a, ku ba mu shawarorin da ku kuna gefe, kuna yanzu kuna da dabarun da kila za ku iya tunanin dabara kala daban-daban. Amma mu yanzu ƙwalwar mutanen mu ma ta toshe. Tunani suke ma yunwa ce ta dame su, a'a talauci ne ya dame su, a'a miye ya dame su, komai ma ya dame su. Amma wanda ke gefe yanzu yana da damar da ya ƙoshi har ma ya tunanin mafita. Amma wallahi mutanen ƙauyukan nan yanzu ba za su iya tunanin mafita ba, saboda wallahi yanzu wani ko naman mutum ka yanka mai ka bashi, he ya ci. Yunwa ta addabe mu. Bari in tsaya nan, Yakubu, gaskiya, saboda akwai mutanen da ke so su yi magana.